الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da gudanar da waɗannan karatuttuka a wannan majalisi, shine littafin Sahihul Bukhari da Ashifa da kuma Diwani, kamar yadda aka saba gudanarwa. Insha Allah yau za mu gabatar da karatu biyu ne, kamar yadda jiya ba mu samu Ashifa ba. Haka insha Allah za mu yi Ashifa, kuma lokacin da muke da shi na Sahihul Bukhari, saboda an ja numfashi a jiya, dogon hadisin na sai da muka kare shi na hadithul ifki. Haka yau ba za mu yi Sahihul Bukhari din ba, amma munasabar da muke tinkara saboda muhimmancinta da girmanta shine tunkarowar watan Rabiul Awwal, watan alkhairi, watan fiyayyen halitta Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Zamu gudanar da ɗan faɗakarwa da kuma lale maraba da wannan alkhairi da kuma zaburar da ‘yan uwa da kuma nabbahawa akan girma da muhimmancin wannan lokaci da muke tunkara na zagayowar lokacin haihuwar Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin fadlarsa da arzikinsa da rahamarsa ya nuna mana zuwan wannan lokaci, wanda wannan lokaci wato lokaci ne mai girma mai daraja, domin lokaci ne da aka samu babban ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ainur rahmatir rabbaniyya, tsintsar rahama Allah da ya ba mu kyauta, wanda yin murna da bayyanar da murna da farin ciki da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan zagayo wannan lokaci al'amari ne wanda yake mashru'i. Mashru'i ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ne shar'anta mana mu yi farin ciki, mu gode ma Allah, mu yi murna da samun fadla daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka fada musu ya Rasulullahi, da fadla Allah da rahama Allah za su yi murna, za su yi farin ciki. Yin murna da fadla Allah da rahma Allah shine mafifici daga dukkan abin da za su tara. Yan uwa, a fadla Allah kaf babu kamar Sayyidina Rasulullahi. A rahama Allah kaf babu kamar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bal alaihi salatu wassalam shine tushen fadla Allah, shine tushen rahma Allah. Dukkan wanda ya samu wata fadla ga Allah subhanahu wa ta'ala, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne asali, manzo Allah ne tushe na samun wannan fadlat. Da haka wani daga salihan bayin Allah yake cewa ma arsalar rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yahtassu aw yashmalu illa wadaha al-mustafa abduhu nabiyuhu mukhtaruhu al-mursalu wasidatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man yaqilu. Yace Allah subhanahu wataala bai saukar da wata rahama daga sama ba zuwa ƙasa, ko daga ƙasa zuwa sama, a cikin mulkinsa ko cikin malakutunsa, face manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shine wasiɗan wannan rahama. Yace kai wa aslul laha, manzon Allah ne ma tushen wannan rahmar. Saboda haka in dai Allah ta'ala zai ce mu yi murna, mu yi farin ciki da samun fadla kowace iri, da samun rahama kowace iri. Ai kau tushen rahama da tushen fadla shine aula da ai murna, aula da ai farin ciki da samunsa. Don haka ‘yan uwa, wannan lokaci da muke tunkara lokaci ne wanda za mu fito mu raya lokacin da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan zagayowarsa. Ba ana tuna Annabi sallallahu ta'ala sallam ba don an mance, a'a. Ba ana yin maulidi ba ne don tunawa da Annabi sallallahu ta'ala sallam tun da an mance, a'a, ba shi ba ne. A'a, ana kiyaye munasaba ne. Ai mumini kan bai mancewa da manzon Allah sallallahu ta'ala sallam. Ordinary ko bai maulidi ba zai mance da manzon Allah ba sallallahu ta'ala sallam. Kana sallah biyar, a duk kiran sallah sai an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana iqama, in za a yi sallah, duk iqama sai an ambaci Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A cikin sallar sai an karanta ayoyin da ke magana akan darajarsa da girmansa da matsayinsa a wajen Allah. Ba a ƙara sallar sai an gaishe shi a cikin tahiya: "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ai kaga wannan a sallah ɗaya kenan. Sai an yi sallah haka sau biyar. Ai wanda ke sallah biyar ba zai taɓa mancewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To balle wanda ke da watan ƙari akan haka na kula da karatu da bi tafsirin manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, ba zai mance da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To me yasa ake yin maulidi? A yin maulidi watan kiyaye munasaba ce. Munasaba shine alaka, lokaci, kiyaye lokaci. Shi kiyaye munasaba sunna ce ta Allah. In an samu wani abu a wani lokaci, to in lokacin ya zo aka samu wanda aka samu wannan fadlat ko rahma ko wata baiwa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai a raya wannan lokaci da ambato da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan samu wannan fadla. Wannan shine kiyaye munasaba, kuma sunna ce ta Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani a cikin watan Ramadana, yace: "Shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu." Watan Ramadana shine watan da Allah ya saukar da Alqur'ani. Don haka, saboda an samu rahma shine Alqur'ani, duk lokacin da Ramadana ya zagayo ana raya Ramadana da ibadu daban-daban: sallah, azumi, nafilfili, karatun Alqur'ani, istighfari, salatin Annabi da sauran duka ibadu da sadakoki, duka ana raya watan Ramadana da su, gode ma Allah subhanahu wata'ala akan samun Alqur'ani a cikin watan Ramadana. To ya kake gani da watan da aka samu wanda ya zo da Alƙur'anin, Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam? Lalle ya cancanci wannan, kamar yadda malamai, watan jigajigan malamai irin su Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, yace ya istinbadin maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da hadisi ingantacce na azumin Ashura. Annabi sallallahu ta'ala sallam ya zo Madina, ya sami watan mutanen Madina suna azumin 10 ga watan Al-Muharram. To shine yake ce musu, wannan azumi da suke na menene? Suka ce suna yin wannan azumi ne gode ma Allah subhanahu wa ta'ala watan akan zagayowar lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da Annabi Musa kuma ya halakar da Fir'auna. Ya tseratar da Annabi Musa, ya halakar da Fir'auna. To saboda haka sai ya zama na cewa watan da aka samu ko watan da aka samu wannan girma da wannan daraja, sai ya zamo abin girmamawa, suna azumi. Don haka Annabi sallallahu ta'ala sallam ya ce, to ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da su, mu muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da su. To Annabi sallallahu ta'ala sallam ya azumce shi, ya zamo mashru'in yin azumin watan Ashura. In aka dibi asalin shi, watan girmamawa ce da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan zagayowar lokacin da Allah ya tseratar da Annabi Musa ya halakar da Fir'auna.
Na'am.
To Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yake cewa ai kam in dai za a yi au da wannan, to in ka kwatanta fadla da rahamar samun manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya cancanci wannan lokaci in ya zagayo a girmama shi.
Na'am.
Don haka ‘yan uwa, wannan wata mai albarka wata ne wanda duk mai imani yana murna, yana farin ciki da zagayowar da aka samu asalin alkhairi. Asalin alkhairi kam daga Sayyidina Rasulullahi ne. Duk wanda ya samu imani, ya samu musulunci, ya samu watan alkur'ani, ya samu dukkan abin da ya samu na addini da shiriya, to ya same shi ne daga Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala wasallam. Manzo Allah ne tushe, manzo Allah ne asali. To saboda haka aiko lokacin da aka samu lokacin bayyana wannan alkhairi, tushen wannan alkhairi, to ai shine mabudin dukkan abin da aka samu. Kaga dukkan abin da musulunci ya samu da dukkan abin da musulmi suka samu, hasana ce daga hasanatun ranar haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Don haka ɗaya daga salihan bayin Allah yake cewa da ya kalli Litinin irin girman da ta ɗauko, ya kalli Litinin irin darajar da ta samu, to shine yake cewa: ya lailatal ithnaini ma za safahat yumnaki min sharafin ashamma wa min ghina, kullu layali albid fi dunya laha nasabun ilayki wa anti miftahu sana, falqadru wal a'yadu wal mi'raju min hasanatiki allati baharna al-ayuna. Yace yaki daren Litinin, girman abin da kika yi musafaha da shi, kai, girman ya isa. Ma'ana yana jinjina wa Litinin akan alkhairin da ta samu, yana jinjina wa Litinin akan alkhairin da ta samu, cewa ma za sa fahim naki min sharafin, na ɗaukaka, wa min ghina, da wadata. Yace kullul layalil bidi fi dunya laha nasabun ilayki, dukkan wasu darare farare masu girma masu daraja a addini suna da alaka da daren Litinin. Laha nasabun ilayki wa anti miftahus sana, ke ce mabudin dukkan ɗaukaka, ke ce mabudin dukkan wani haske. Sai ya jero ya ce falqadru, ya ce kaga daren Lailatul Qadri, wal mi'raju, kaga daren Isra'i da Mi'raji, wal a'yadu, kaga daren idoda. Falqadru wal a'yadu wal mi'raju min hasanatiki allati baharna al a'yuna, yana daga hasanatun kiyake daren haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Abinda yake nufi, ai da ba haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ba mu samu ido da ba, da ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya taho duniya, da ba mu samu Isra'i da Mi'raji ba. Ma'ana da ba a yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ba a haihi Annabi sallallahu ta'ala wasallam ya taho ba, da ba mu samu daren Lailatul Qadri ba. Kenan ashe duk waɗannan dararen Lailatul Qadri, Isra'i da Mi'raji, daren ido da sallar azumi da sallar layaya, duka min hasanatiki allati baharna al-ayuna, yana daga hasanatu ɗinki yake daren haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Don haka shi wannan al'amari da muke tinkara na zagayowar lokacin haihuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, fiyayyen halitta, dukkan mai imani na farin ciki, dukkan mai imani na farin ciki da shi. Kuma a raya wannan dare ko watan ko ranar ko a girmama su da wata ibada daga cikin ibadu mashru'i ne. Annabi sallallahu ta'ala wasallam shi ya fara. A hadisi ingantacce an tambayi Annabi sallallahu ta'ala wasallam, ya Rasulullahi, mun ga kana girmama watar Litinin, kana girmama Litinin, kana azumtarta, kana kardadanta, kana azumtarta. Amsar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ita ce abin da za a tsaya fahimta a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, zaka yawmun wulidtu fihi. Litinin ai ranar da aka haife ni ce, ranar da aka haife ni ce. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama ta da yin azumi.
Ka ganin duk mai hankali, duk mai tunani ya fahimci girmama ranar haihuwa Annabi sallallahu ta'ala sallam daga Annabi sallallahu ta'ala sallam da yin wata ibada daga cikin ibadu shine azumi. Kuma wannan saboda al'amari ne wanda yake buɗaɗɗe, ma'anan buɗaɗɗe bai ƙayyadu ba da sai ibada kaza, abinda dai ake fahimta ciki girmamawar da wani nau'i na ibada. Don haka da duk abinda za ka girmama da shi to ya yi daidai da wannan girmamawar da Annabi sallallahu ta'ala sallam ya yi mai yinin da yin azumi. Sawa'an za a girmama da yin taro, a taru a karanta sirar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a karanta alqur'ani, a yi yabon Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a ciyar da bayin Allah saboda Allah, a faɗi darajojin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Duk waɗannan abubuwa ne wanda suke mashru'ai. To da haka ya dace da wancan karantarwa da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi akan girmama watan yinin haihuwarsa alaihi salatu wassalam. Da haka watan shi sha'anin wannan, kamar yadda malamai suke ganinsa, suna ganin shi al'amari ne wanda yake mai girma, al'amari ne wanda yake mai girma. Don haka malamai suka yi littattafai da yawa akan faɗin muhimmancin raya waɗannan darare da ranar haihuwa Annabi sallallahu ta'ala wasallam da watan ma gabaki ɗaya. Suka yi rubuce-rubuce da yawa, irin su al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala, Khatimatul Huffaz. Al-Imam Suyuti littafi ma yayi akan dalilai da hujjojin yin maulidin Annabi sallallahu ta'ala sallam da kyautatuwar yinsa. Khatimatul Huffaz ba zai rubuta littafi ba akan ra'ayi biɗa. Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala. Al-Hafiz Ibn Hajar, wanda malaman hadisi in sun ce qala al-Hafiz, masanin hadisin Annabi sallallahu ta'ala sallam ko mahaddacin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko masanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko amirul mu'minin fil hadisi, to Al-Hafiz Ibn Hajar kenan. To Al-Hafiz Ibn Hajar yace ya sama maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam dalili da asali a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ingatatta. Irin su Ibn al-Jazari, Ibn al-Jazari shaykhul qurra, irin su Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi, irin su Al-Hafiz Ibn Kathir, duka sun yi rubuce-rubuce akan maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi littafi ya mujalladai dakhm sun kai guda shida zuwa bakwai akan sirar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce da maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda waɗannan abubuwa suna da yawan gaske. Malaman da suka yi rubuce-rubuce a nan ma irin su Sheikh Abdullah ibn Fodi, Sheikh Abdullah ibn Fodi radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin waɗanda sun faɗi hujjoji da ganin kyautatuwar yin maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, matuƙar za a yi shi ba a halarto abin da yake munkari ba, munkari ba, babu a wurin, to abu ne wanda yake mai kyau a zauna cikin natsuwa a karanta Alƙur'ani, a karanta hadisan Annabi sallallahu ta'ala sallam, a karanta waƙoƙin yabon Annabi sallallahu ta'ala sallam, a ciyar da bayin Allah abintayya. Yace wannan abu ne mai kyau a cikin Kafful Ikhwani. Ya za a yi a ce abinda waɗannan jigajigai suka gani har a gangaro zuwa su Shekul Islami wa Sa'adatul Anami, wanda shi raya wannan sunnan yayi sai zan mujaddid nata, wanda ya jaddada wannan aiki na maulidin Annabi sallallahu ta'ala sallam shine Shekul Islami wa Sa'adatul Anami Maulana Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu tabaraka wa ta'ala Ya raya wannan sunna ta rayu kowace ƙasa, kowane lungu, kowane sako maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karabe.
Amin.
Kuma yan uwa, maulidin Annabi sallallahu ta'ala wasallam da ake gudanarwa ba wani abu ake ce ma maulidi ba. A zauna a samu lokaci cikin cikan natsuwa da girmamawa a karanta siran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ga lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga nasaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ga darajojin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, khawariqul adati, ababen da suka keta al'ada waɗanda suka bayyana lokacin tun daga ma ɗaukar cikin manzon Allah sallallahu ta'ala sallam, tun ma kasancewarsa yana haske Alaihi salatu wassalam, har bayyanarsa a cikin wannan sura ta ɗan adam da al'amuran da suka bayyana na ban mamaki a lokuta waɗanda ayoyi ne. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan waɗannan na dala'ilun nubuwa, irin su al-Imam al-Baihaqi, dala'ilun nubuwa, Abu Nu'aymin, al-Imam Tirmidhi da sauransu, Imam Suyuti a cikin al-Khasa'is al-Kubra da sauran dai malamai waɗanda su sun yi rubutu akan waɗannan dala'ilun nubuwa, kuma suka ɗauko tun daga haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai tun kafin haihuwa ma, abubuwan da suka bayyana waɗanda ke tabbatar da manzancin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shine ake karantawa wajen maulidi, ɗan uwa, shi ake karantawa wajen maulidi. Sannan bayan wannan a karanta halaye da ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Halaye da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, karatunsa abu ne mai girma fa, abu ne mai girma wanda ke karantar da ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake a ɗabi'u. Waɗannan ɗabi'u su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake manzan Allah jinjina a kansu. Duk abin da Allah ya raba ma annabawa da manzanni na halaye na kirki da ɗabi'u na girma, kowane annabi zaka ji da abin da ya fice, Allah na mai jinjina da wannan abin. Innahu kana siddiqan nabiyya. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Wadhkur fil kitabi Isma'il, Annabi Isma'il ga abin da ya shahara akan shi. Annabi Nuhu ga abin da ya shahara akan shi, innahu kana abdan shakura. Annabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Annabi Ayyuba inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Annabi Ayyuba bawa ne mai yawan haƙuri. Annabi Ayyuba mai yawan haƙuri. Annabi Isma'ilu sadiqal wa'di, mai gaskiya alƙawali, in kai alƙawali da shi ba canji, ba canji, ba sabawa. Annabi Nuhu alaihi salam innahu kana abdan shakura, bawa ne mai yawan gode ma Allah. Annabi Ibrahim shi kuma awwahun munibun, mai yawan ambaton Allah ne, mai yawan mai da al'amuransa ga Allah ne. Haka dai zaka ji annabawa, kowane annabi Allah ta'ala yana faɗin girmansa da darajarsa da abin da Allah ya bashi na ɗabi'u. Amma Annabi sallallahu ta'ala sallam da aka zo, ba wai a ambaci ɗabi'a ɗaya ba ko ɗabi'a biyu, a'a, sai Allah ta'ala ya haɗa ɗabi'un gabaki ɗaya ya yi musu jinjina. Ula'ika allazina hadallahu fabihudahu muqtadi. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan fa su ne bayin Allah, su ne waɗanda Allah ta'ala ya shiryatar. Shiryar su ita ce taka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shiryar su ita ce taka ya Rasulullahi. Duk abin da Allah ya ba annaba gaba ke ya tattara ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi ake karatu a wajen maulidi, shi ake karatu a wajen maulidi. A karanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai ya Rasulullahi kana kan ɗabi'u na girma. Sannan mahalli ko lokaci za a ware kan faɗin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai, darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai, tare da komai nasa daraja ne. Duk abin da zaka ambata, in ka ce mu'jiza zaka ambata, to a cikin mu'jiza za a karanci daraja. A khususiyya zaka ambata, a cikin khususiyya za a ambaci daraja, daraja ce. Za a ambaci akhlaqu ne, ɗabi'u, halaye, to a ciki za a ambaci daraja. To waɗannan ɗabi'u a makarantar maulidi, don shi maulidi makaranta ce, maulidi makaranta ce. A maulidi ake karatun halaye da ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala sallam, waɗanda Allah ta'ala ya umarce mu mu yi koyi da su. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da kyakkyawan koyi a cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk wanda ke ƙaunar rahmar Ubangiji yayi koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka muke wa kanmu bitar waɗannan ɗabi'u da halaye don mu ɗabbaka umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Da haka yanzu za a riƙa karanta ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayensa. Mu ji cewa manzon Allah ya fi kowa watan tausayi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tausayi, don tausayinsa bai tsaya ga sahabbansa ba, ko bai tsaya ga maza ba, bai tsaya ga mata ba, bai tsaya ga yara kadai ba, bai tsaya ga mutane ba. Tausayin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam har ya shiga har a dabbobi. Har a dabbobi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana tausan dabba. Ya ga dabba cikin mawuyacin hali, ya ga raƙumi a cikin mawuyacin hali, ya rame, cikinsa ya ɗahe, ga ciwo, ga yunwa. Aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawaye saboda tausayin wannan raƙumi. Tausayin wannan raƙumi. Yana cewa, ina ma abocin wannan raƙumi? Ya zo ya ce, gani ya Rasulullahi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ba Allah Tabaraka wa ta'ala bai halitta muku wannan dabbobi don ku musu haka. Ittaqullaha fi hadhihi albaha'im. Ku ji tsoron Allah a cikin waɗannan dabbobi. Saboda tausan dabba a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawaye alaihi salatu wassalam. Saboda tausansa tsuntsuwa ta zo ta kawo mashi kuka, an ɗauke mata ‘yan tsaki. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, wane ne ya yi ma wannan tsuntsuwa ta'adda a cikin watan abin nan ɗinta, a cikin ‘ya'yanta? Daga sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mu ne muka kwashe mata. Manzo Allah ya ce, kuma yin mata da ‘ya'yanta, kuma yin mata da ‘ya'yanta, ku tausaya mata, ku ji tausanta, ku ji kanta mana. Barewa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana neman taimako. An farauto ta, ta baro ‘ya'yanta sabuwar haihuwa a daji, ba mai shayar da su. Ta yi magana da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ta faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kukanta. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi alƙawari da ita, in ta je ta sha da ‘ya'yanta za ta dawo. Ta yi alƙawari za ta je ta dawo. Kuma manzo Allah ya kwance ta, ta je ta shayar da ‘ya'yan nata ta dawo. Da ta dawo kuma ya ɗaure ta yadda take, har mai ita ya san halin da ake ciki. Daga ƙarshe dai ya ce ya ban manzo Allah ita, manzo Allah ya ce ya sake ta, ta je ta shayar da ‘ya'yanta. Aka ce an ganta tana tsalle, tana dirikowa, tana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barewa fa. Waɗannan abubuwan ne ake karanta a wajen maulidi, domin a sa ma zukatan masu imani shu'uri, su ji cewa girman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zauna daram a cikin zukatansu. Sanin alƙadarin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yasa ake karatun duk waɗannan abubuwa. In ana magana ne kan khususiyya, makarantar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam take karantar da khususiyya, cewa Allah ta'ala ya keɓanci Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da abubuwan da bai ba sauran ma annabawa ba, wasu kuma a gama garin mutane bai ba su ba. A bashariyarsa kaɗai aka tsaya, zamansa ɗan adam alaihi salatu wassalamu ya bambanta da sauran ‘yan adam duka. A makarantar maulidi ake wannan. Dan me? Dan masu imani su ƙara sanin wane ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai a ta karanta khususiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khussa nabiyyuna bi asharati khisal lam yahtalim qattu wa ma lahu zilal wal ardu ma yakhruju minhu tabtali kadhalika adh-dhubabu anhu mumtani tanamu aynahu wa qalbun la yanam min khalfihi yara kama yara amam lam yatatha'ab qattu wa hiya as-sabi'a ولد مختونا إليها تابعا تعرفه الدواب حين يركب تأتي إليه سرعة لا تهرب يعلو جلوسه جلوس الجلساء صلى عليه الله صبحا ومساء صلى الله تعالى عليه وسلم. Duk a wajen maulidi muke ji manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama tun da yake watan khussa nabiyuna bi asharati hisal lam yahtalim qat. Manzo Allah bai taba mafarki ba irin wanda baligi ke yi, yayi mafarki yana saduwa da iyali har wani abu ya fito mishi har yayi wanka. Manzo Allah bai taba haka ba. Saboda me? Saboda wannan daga shedan ne. Manzo Allah bai da inuwa, saboda hasken sa ya rinjaye hasken halitta. Don haka rana ba za ta haska shi ta nuna inuwarsa ba, don haskensa ya fi ƙarfin haskenta. Wata ba zai nuna shi a ga inuwarsa ba, don haskensa ya fi hasken wata ƙarfi. Za ka sai ya shiga rana ba inuwarsa, ya shiga farin wata ba inuwarsa, alaihi salatu wassalam. Duk wannan ababin khususiyya.
In yayi tsugunno alaihi salatu wassalam, ƙasa ke buɗewa tana haɗiyewa alaihi salatu wassalam. Har Ummu Aisha ta ce, ya Rasulullahi, da duk ka tafi bayan gida, in muka je daga baya sai muga ba mu ganin komai, sai da mu ji kamshi na tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baki da labari Aisha, ƙasa tana shauƙin abin da ke fitowa daga jikin mu mu annabawa. Wal ardu ma yakhruju minhu tabtali kadhalika dhubabu anhu mumtani. Tunda manzo Allah yake, kuda bai taba hawa jikinsa ba, rigarsa ma kuda bai taba hawa ba, kuda bai taba hawa ba alaihi salatu wassalam. Don haka wal ardu ma yakhruju minhu tabtali kadhalika dhubabu anhu mumtani tanamu aynahu. Idanunsa ke bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Da haka sai awoyi yana bacci, ya tashi, ya miƙe, ya kintsa, bai sake alwala bai kabbarta sallah alaihi salatu wassalam. Shi kaɗai haka, saboda zuciyarsa ba ta bacci, saboda tsananin ittisalin da take da shi a hadratul quds. Tanamu ainahu qalbul la yanam. Min khalfihi yara kama yara ama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gani ta baya yadda yake gani ta gaba. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Bukhari kuma hadisin Muslim, cewa ya ayyuhan nasu inni imamukum la tasbiquni bir ruku'i wala bis sujudi wala bil qiyami wala bil insirafi inni arakum min wara'i kama arakum min amami. Ya ku jama'a, ku daina riga na, ni ne fa limamin ku daina riga na tsayuwa, ku daina riga na miƙewa, ku daina riga na sujada, ku daina riga na ruku'u, ku daina riga na sallamewa. Ina ganin ku, duk wanda ke yin haka ina ganin shi ta baya da nake ganin shi ta gaba. Yadda nake gani ta gaba haka nake gani ta baya. Tun da kake baka taba jin cewa wanda ke gani ta baya akwai wani mai gani ta baya ba kamar yadda yake gani ta gaba, in ba sai ina Rasulullahi ba. Lam yatatha'ab qaddu. Dan haka ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam yake cewa ani ba irin ku nake ba, ba irin ku nake ba. Inni lastu ka hay'atikum, inni lastu mislakum, ayyukum mithli, waye irina a cikin ku?
Babu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda yake bai taba hamma ba. Lam yatafa'ab qaddu, bai taba hamma ba. Wane ne wanda bai taba hamma ba? Sai dai in bai gaji ba, sai dai in bai ji yunwa ba, sai dai in bai ji bacci ba. Matukar akwai ɗaya daga waɗannan abubuwa sai an yi hamma. Amma manzo Allah tunda yake bai taba hamma ba, lam yatafa'ab qaddu. Wa hiya sabi'a walida makhtunan, an haifi Annabi sallallahu ta'ala sallam yana mai shayi. Sannan na takwas ya ce watan ta'rifuhu dawabu hina yarkabu, lokacin da zai hau dabba ta san wane ne zai hauta, saboda dukkan kullu shay'in ya'rifu anni rasulullahi illa usatal jinni wa usat bani adam. Wannan fa shine karatun da ake zube ban ƙwarya a wajen maulidi, dan mu'minai su san girman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yace ya'lu julusuhu julusul julasa sallallahu alaihi Allah subhanahu wa masa. Can ya ce duk dabba in manzala zai hauta san kowa ne zai hauta. Don haka zaki ya taho wajen Annabi sallallahu ta'ala sallam ya sunkuyar da kanshi, ya riƙa karkada bindi yana tuba, an kawo ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To da haka waɗannan abubuwa da yawa ya ce ya'lu julusuhu julusal julasa. A zatinsa alaihi salatu wassalam, in yana zaune, duk waɗanda suke tare da shi a zaune wurin kafaɗarsa ta cire tasu. Ma'ana yadda Allah bai daidaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran halitta ba a matsayi, haka a surar jiki bai daidaita shi da kowa ba. Haka Sayyidina Abu Huraira yake cewa lam yakun yumashihi ahadun yunsabu ila tuli illa tala. Ba wani mutum wanda za a ce masa dogo ya yadda su jera kafada da kafada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya cira shi. Wannan yana daga cikin khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk a wajen maulidi ake karanta wannan. A ji halaye da ɗabi'u na Annabi sallallahu ta'ala sallam. Duk abin da kake ji na gudun duniyar Annabi Isa, in ka ji na Annabi sallallahu ta'ala sallam, sai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da Annabi Isa wajen gudun duniya. In ana maganar tawadu'i, za ka san Annabi sallallahu ta'ala sallam shine mafificin halittar Allah wajen tawadu'i. A wajen jin kai da tausai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi jin kai da tausan bayan Allah gabaki ɗaya. A wajen kyauta zaka ji babu irin shi.
Duk waɗannan halaye su ake karantawa a wajen maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar yana cewa ma ra'aitu ashja'a wala anjada wala ajwada wala arda min rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tunda nake ban taba ganin mai sadaukanta, mai ƙarfin rai, mai yawan kyauta, mai yanzu yanzu ya yadda kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ban taba gani ba. Don haka in kana jin ana maganar kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka ji an ce an kai ƙarshe, an kai ƙarshe. Dan manzo Allah ke da kyautar da baka taba ganin irin ta ba. In ka ji an ce yafi giragizai kyauta, tazakkartu judan akhjala alwabla tallu, na tuna wata irin baiwa wadda yayyafin baiwar yana kunyata mamakon ruwa, cewa bai iya baiwa ba. Yayyafin tafin baiwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mamakon ruwa. Duk a wajen maulidi ake karantun wannan sira Annabi sallallahu ta'ala wasallam, domin masu imani su ƙara sanin wane ne manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Masu imani su san duk abin da in an kalle shi za a girmama manzon Allah, to Allah ya ba manzon Allah wannan abu. In ana magana kyawawan halaye da ɗabi'u za su sa a so mutum, kuma haka ne a jibilla, duk wanda ya tarar da ɗabi'a ɗaya ma mai kyau za a so shi saboda ita, za a so shi saboda ita. To sai Allah ya tara dukkan ɗabi'u kyawawa ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wasallam. Kaga Allah ya ba manzon Allah abubuwan da ko su aka kalla dole a so manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wasallam, ya bashi darajojin da bai ba kowane annabi ba. In ganin girma na daraja zai sa a so, to sai Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da bai ba kowa ba saboda a so shi. In ana magana surar zatin jiki, surar zatin jiki, saboda ɗan adam an talicce shi akan son abu mai kyau. Tufafi ne yana son mai kyau, abinci yana son mai kyau, wurin kwana yana son mai kyau, a ko menene yana son mai kyau. To sai Allah ta'ala ya yi manzon Allah wanda ba mai kyau kamar shi, ba mai kyau irinsa. Wannan abin da sahabbai suka faɗi kenan, ban taɓa ganin wani mai kyau ba kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala sallam. Haka watan duk sahabbai suke cewa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa man ra'ahu badihatan habahu wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu. Ma'ana wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam barabaya farkon gani, sai ya ji wata makyarketa ta kama shi saboda kwarjini na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace in kai hulɗa da shi dole dole sai ka so shi, dan baka taba ganin mai kyan hali irinsa ba. Wanda zai sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da zai rufe da shi zai ce kafin in gan shi ban taba ganin irin shi ba, bayan na gan shi ban sake ganin irin shi ba har rana mai kamar ta yau. Haka Abu Hurairah yake cewa ma ra'aitu shay'an ahsana min rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tunda nake ban taba ganin wani abu mai kyau ba, ba wani mutum ba fa, wani abu mai kyau kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yace ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kai ka ce rana ce ke dawafin fuskar sa alaihi salatu wassalam. Hassan ibn Sabit yake cewa wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulullahi, watan an halicce ka mai kyau irinka ido na bai taba ganin shi ba. Malamai suka ce ai ba idon ka ba Hassanu, idon kowa ma bai taba ganin irin manzo Allah. Irinka wata mace bata taba haihuwar irinka ba ya Rasulullahi. Duk mata ba wata taba haihuwar irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An halicce ka ba ka da koda masoso na aibi, masoso na aibi koda kamar akai fa baka da shi. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulullahi, kamar yadda kake so ne Allah ya halicce ka. Kamar kake cewa ai man ido kaza, ai man hanci kaza, ai man baki kaza, ai man kaza kaza. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kuma wannan waƙa a gaban manzon Allah yake ta alaihi salatu wassalam. Wannan shine abin da ake wajen maulidi. Wannan abin da ake a wajen maulidi kenan. Makarantar maulidi a ƙara sanin wane ne manzon Allah Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam shine wanda babu mai kyau irinsa. Mace ce aka tambaye ta fa, aka ce ku kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Rubayyi bintu Mu'awwiz, ku kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sifili Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sifanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah yake? Tace ya bunayya law ra'aytahu la ra'aita ash-shamsa tali'a. Yace dana kai tabbi, da zaka ganshi cewa zaka yi rana ce ta fito. Law ra'aytahu la qulta ash-shamsu tali'a, da zaka ganshi cewa zaka yi rana ce ta fito. Amsar da ta bayar kenan. Shi ma Abdullahi ibn Amr al-As, hadisin Bukhari ne, an tambaye shi akan akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labarin sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ata ibn Yasar ya tambaye shi, yace ajal innahu lamawsufun fi at-taurati bi ba'd sifatihi fi al-Qur'an. Ya ayyuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al-mutawakkila laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi ولا يكافئ بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر ولن أقبضه حتى أقيم به الملة الأوجاع وأفتح به أعينا أميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Har zuwa ƙarshen hadisin da yana da tsawo, yana ambaton sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sifofin ba a Attaura su tun kan bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekaru dubbai Allah ke bayanin shi a cikin littattafan da suka gabata. A maulidi ake wannan karatu. Don Allah, menene illan maulidi in dai bai zamo sila, kuma shine sila mai ƙarfi da za ta haɗa arwahu da ƙulubu zuwa ga hadarin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? In ana jin watan zukata sun dakushe ko kuwa a sun yi rauni, irin waɗannan majalis na maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam suna raya zukata, suna raya zukata da sanin girma da darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kiyaye haƙoƙansa. Wanda a ƴan uwa, ba wai a taru a faɗi darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan maulidi ba. Salihan bayin Allah aka taru ana firarsu, rahama Allah take sauka. Haka Abdullahi ibn al-Mubarak yace, Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, kowanne daga cikin su an ruwaito zancen inda zikirin salihin tanzilur rahma, inda ake ambaton salihan bayin Allah, rahama Allah take sauka. Kaji dalilin da yasa ake yin maulidi. In dai salihan bayin Allah in ana firarsu rahama Allah take sauka, me za ka ce ga inda ake ambaton shugaban salihan bayin Allah, Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam? Da haka wani yake cewa usrud hadisi salihina wa sammihim fa bi dhikrihim tatanazzalu rahmatu wa dhkur fada'ilahum tanal barakatihim wa quburahum zurha idza ma matu. Yace ka jeranta min ambatan salihan bayin Allah, ambatan salihan bayin Allah, rahama Allah za ta sauka. Usulul hadisi salihin wa sammihim, ka riƙa ambatan sunayensu, fa bi dhikrihim tatanazzalu rahmatu, da ambatan su rahama Ubangiji take sauka. Wazkur fada'ilahum, ambaci darajojinsu. Me amsa in ana ambatan darajojinsu? Tanal barakatihim, zaka samu albarkatansu suna naso gare ka kai mai ambato. Wa quburahum zurha iza ma matu, in kuma sun yi wafati je ka ziyarci kaburburansu, zaka samu albarkarsu. Wannan abin da salihan bayin Allah suke faɗi kenan akan salihan bayin Allah. Me zaka ce akan sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda babu wani littafi samawiyi da ya sauka babu ambatan darajojin manzon Allah ce? Babu shi, babu shi. Da haka wata rana Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiya anhu, manzo Allah ya aike shi Yaman, ya hau minbari yana khutba, sai ga wani dattijo ya taho, sai saiti da Sayyidina Ali. Da ya saiti da Sayyidina Ali, sai kawai ya daga hannu sai ya ce siflana Abul Qasim, siflana Abul Qasim. Wani malamin Yahudawa ne. Sifanta mana Abul Qasim. Sai Sayyidina Ali ya kama manzon Allah sallallahu ta'ala sallam, ba dogo bane can can, ba kuma gajere bane, dab dab haka, mana a ƙasa, yayi ta faɗin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamin Yahuda ne yana gyada kai yana haka ne.
Kuma bai taɓa zuwa Madina ba, bai taɓa ganin manzon Allah ba sallallahu ta'ala wasallam. Akwai takardu a hannunsa. Har Sayyidina Ali ya tsaya ya ce shikenan, iyakar shikenan. Manzo Sayyidina Ali ya ce a haza ma yahduruni, wannan gwargwado abin da ya halarto zuciyata kenan. Shi ma malamin sai ya ɗauka ba haka yake tafiya ba, ba haka yake kaza ba, ba haka yake kaza ba. Sayyidina Ali shi ma yana gyada kaina, wallahi haka manzo Allah yake. Sai da ya kare naubarsa sai ce kaga takaddun nan na gaje su a iyaye da kakanni, sifofin annabin ƙarshen zamani ne, sifofin annabin ƙarshen zamani ne. Dan musan Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayanin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin littattafai samawiyai waɗanda ya saukar ga annabawa tun kan bayyana sa alaihi salatu wassalam. Don haka maulidin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yan uwa, ba a komai in ba faɗin darajojin annabi ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin a ƙara girmama shi, a faɗi halayensa domin a ƙara sanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da a san ɗabi'unsa, a yi koyi da ɗabi'unsa da halayensa, a ji sifofinsa domin a ƙara jin kwarjininsa a cikin zukata, sannan a faɗi khususiyoyinsa, abin da Allah ya keɓance shi da su alaihi salatu wassalamu. Duka waɗannan abubuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani fa babu wata sura, Abdullahi ibn Siddiq Al-Ghumari ya ce babu wata sura, littafi yayi, babu wata sura ta Alƙur'ani wadda babu wata daraja, ambaton wata daraja daga darajojin manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Ya kira shi fada'ilun nabi fil Qur'an, darajojin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani. To yanzu dare ɗaya, dare ɗaya ya isa ya faɗi waɗannan darajoji, sai dai a faɗi tabarrukan, sai dai a faɗi tabarrukan. Wata ɗaya ma ya yi kaɗan ga ambatan darajojin annabi sallallahu ta'ala wasallam, ya yi kaɗan, sai dai a faɗi tabarrukan, don abin da ba a ƙarewa ne. Saboda duk abin da za a faɗi, duk abin da za a faɗi, to Allah ya riga. Ba yabo ake ba wajen maulidi? Ana yabon annabi sallallahu alaihi wasallam da waƙoƙi, kuma waƙoƙin nan duka zaka isko akan ma'auni na shari'a suke, Alƙur'ani da sunna annabi sallallahu ta'ala sallam. Sai dai wanda yake batacce shine ba zai ga shari'ar ba, shi dama bata yake nema, don haka zai karanta shari'a sai ya ce bata ce, ya karanta shari'a ce bata ce. To sai irin waɗannan. Amma abin da ake karanta wajen maulidi darajojin manzon Allah ne. Waƙoƙin da ake karantawa wajen maulidi waƙoƙin yabon annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Muna ji annabi sallallahu alaihi wasallam an yabe shi a gaban shi, ya ji daɗi har ya kyauta da bargo. Ya yi umarni ga sayyidina Abbasu akan ya yabe shi. Sayyidina Abbasu ne ya nemi manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, kai man izini in yabe ka. Manzo Allah ya ce na ma izini ya ammu, kada Allah ya sa bakinka ya mamulu, mana kada Allah ya sa haƙorinka ya zube. Ya ɗauka min qabli hadibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilad la basharun anta wala mudghatun alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlihi al-gharaqu uridta nar al-khalili muktatiman ko muktataman tajulu fiha falasta tahtariqu haddai wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq. Yau iyaka kenan, a gaban manzon Allah ake maulidin manzon Allah. Dan sayyidina Abbas da ya garzayo sai da ya kai wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu. Ya Rasulullahi, lokacin da aka haife ka ƙasa ta yi haske, ko ina haske ya cika. Ba shi ake karanta ba ranar haifin manzon Allah? A ce watan ƙasa ta yi haske daga Makka, ga ana karanta hadisan daga Makka ana ganin Sham, ƙasar Sham da gine-ginenta duka. Abin da ake karanta wajen maulidi kenan, yabon annabi sallallahu ta'ala sallam. Manzo Allah ya ce a yabe shi, kuma aka yabe shi a gabansa, kuma ya ji daɗi, ya ji daɗi. Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu ya yabi annabi sallallahu ta'ala sallam, ya nemi izinin ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce na ma izini, uhjuhum wa ruhul quds ma'ak. Yace kai musu zambo yadda suke man zambo, karama mani, mala'ika Jibrilu na tare da kai yana dafa maka. Haka an yabi annabi sallallahu alaihi wasallam gaban shi, ya ji daɗi. Da aka zo umratul qada'i, dan mu san duk abin da ake karanta a wajen maulidi mashru'i. Da aka zo umratul qada'i, Abdullahi ibn Rawaha ya shiga gaban annabi sallallahu ta'ala sallam da kasan mota mai jiniya a gaban shugaban kasa ko gwamna. Haka Abdullahi ibn Rawaha ya shiga gaban Abin hawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dahe kunne yana rera waƙa: "Khallu banil kuffari an sabilihi, al-yawma nadribkum ala tanzilihi, darban yazilu al-hama an maqilihi wa yuzhilu al-khalil an khalilihi." Yace wallahi kafirai ku kauce, ku ba da wuri, ga manzo Allah nan ya danno. In mutum bai kauce ba, yanzu kwalwar kansa ta tashi, yanzu za a yi kaza, yanzu za a yi kaza. Sayyidina Umaru ya ce a'a, afi haramillah wa bayna yaday rasulillahi taqulu shi'ran? Yanzu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin haramin Allah kake rarago da waƙa? Annabi sallallahu ta'ala wasallam ya ce ƙyale shi Umaru, ƙyale shi Umaru, kaga waƙoƙin nan da yake yi, baitotan nan da yake yi, kafirai sun fi jin su fiye da ruwan kibau, sun fi jin su fiye da ruwan kibau, don haka ka ƙyale shi ya riƙa harba musu su a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka duka abin da za a yi a maulidin Annabi sallallahu ta'ala wasallam tunatarwa ce kuma wa'azi ne. In dai makon sahabbai zai zama wa'azi, tunatarwa a rayuwar sahabbai da darussan da ke ciki, haba yan uwa, ina hankali yake? Yanzu duk ba wa'azi ba tunatarwa a bitar rayuwa da sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wace irin ɗimuwa ce wannan? Wace irin ɗimuwa ce? Kaga akwai darussa, lalle kam akwai darussa, kaga lalle wa'azi ne bitar rayuwar sahabbai a yi makon su, amma ba a ganin wannan a bitar rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wace irin ɗimuwa ce wannan? Wace irin halaka ce wannan? Da me sahabbai suka yi girma suka yi daraja? Ba alaƙar su da manzon Allah ta sa suka yi girma suka yi daraja ba. Ai alaƙar su da manzon Allah ta sa suka kai duk inda suka kai, har ai makon su, har ai bitar rayuwarsu da darajojinsu. To me za ka ce yanzu? Duka za ka ga akwai wa'azi, akwai karantarwa a cikin rayuwar sahabbai, amma baka ga wa'azi da karantarwa a cikin rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Wace irin ɗimuwa ce da hauka da ɗibguwa a cikin wannan magana? Sannan kuma wanda zai ce ai shi ba su ce ibada ba ce, ai ba su ayyana shi a matsayin wata ibada ba ce ta musamman da ake samun lada. To yanzu wanda yake yin makon sahabbai, kai mako ɗaya cur, amma ba kana yi ban akan imanan wa ihtisaban. Don Allah, ko minti 5 kai kana aiki ba ka neman yadda Allah cikin aikin, ba za ka tuhumi kanka ba? In ka zo kanka hisabi, ba za ka yi ma kanka hisabi ba? Ka ɓata minti 5 ba cikin neman yadda Allah ba. Menene ibada ba neman yadda Allah ba? Neman yadda Allah da neman kusanci da Allah shine ibada. To ya za ka yi mako ɗaya cur kana yin abin da baka neman yadda Allah a ciki? Kaga wannan takwalcin ma ya yi yawa. Ka ambaci wannan aikin wai ba ibada ba ce. To amma kuma wa'azi ne, kuma karantarwa ce. To don Allah, yanzu wa'azi ba ibada ba ce? Yanzu karantarwa, a karantar da mutane addini su san addini, ba ibada ba ce?
Ibada ce.
To sannan kuma yanzu karantar da siran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a san darajojin shi, a san girmansa, a san halayensa, a san ɗabi'unsa, a yi koyi da shi, a yi riko da sunnarsa, a dage akan tafarkinsa. Yanzu duk wannan ba ibada ba ce karantar da shi?
Ibada ce.
Saboda haka ‘yan uwa, mu riƙe abin da a shirya. Duk wani yaye-yaye mu yi watsi da shi, mu bashi, mu riƙe tafarkin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam gam. Cewa ai in maulidin Annabi sallallahu ta'ala wasallam mai kyau ne, da sahabbai sun yi, da tabi'ai sun yi, da kaza, da sun riga mu yi. Wannan magana da hadisin cewa watan duk abin da Annabi bai yi ba, ba mai kyau ba ne, haramun ne, bid'a ne, haramun ne, bid'a ne, haramun ne. To wannan maganganu guda biyu suna buƙatar watan natsuwa a fahimce su. Ita dama shari'a ta Allah ce, ba wannan abubuwan zai sa a shirya ba, ba waɗannan maganganu za su sa a shirya ba, amma shari'a ta Allah ce kuma tana hannunsa. Amma abin da ke nan cewa abu nawa yau ake yi a matsayin addini wanda manzon Allah bai yi ba, sahabban Annabi ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'ina ba su yi ba, duk waɗannan abun kuma yanzu tutiyar ake addini ne. Amma me yasa ba a bashi hukuncin maulidi ba?
Me yasa ba bashi hukuncin maulidi ba tunda annabi bai yi ba? To abin da a gaskiya, ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi abu ba shine hukunci akan haramta shi. Wannan jahilci ne, jahilci ne. A annabi ya hana sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shine dalili akan haramtawa, domin ba a haramtawa sai da nassi sarihi sahihi ƙarara ya ce wannan abin haramun ne. Kada ya zama lafazi ne mai karɓar ihtimali, kai ka fahimce shi a kaza, a lokacin da ka fahimce shi a kaza wani zai fahimce shi saɓani haka, haka akwai ihtimali. To ba irin shi ba, da irin wannan nassin ba za ka haramta ba, ba za a ɗauko a haramta ba, saboda yana da ihtimali, sai ƙarar da ya ambata, sannan kuma ya inganta. To da su ake haramtawa, sai da nassi sarihi sahihi. Amma cewa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai yi ba, ba hujja ba ne, ba hujja ba ne. A'a, annabi ya hana shine hujja. Annabi ya hana abubuwa da yawa, annabi yakan bassu bai yi ba, kuma ba haramun ba ne. Da yawa suna na hadisi ingantattu. Ummul mu'minin Aisha tace annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya so ya rusa Ka'aba ya mai da ita akan ginin asasin Annabi Ibrahim alayhi salam wanda ya gina Ka'aba akan shi. Yace amma mutanen ki ba su daɗe da baro musulunci ba, ba su daɗe da kafirci ba suka shigo musulunci. Idan aka yi haka, waɗanda za su yi ridda su bar musuluncin suna da yawa, wasu ba za su shigo ba. Saboda haka fa mun karanta a Bukhari, saboda haka annabi sallallahu ta'ala sallam ya fasa, tare da yana son ya mai da ginin Ka'aba, ya mai da ita akan yadda Annabi Ibrahim ya gina ta. Yace in gina mata ƙofofi biyu, da ƙofa ta shiga da ƙofa ta fita, kuma in daidaita ƙofar ta ta sauka har ƙasa. Dan sai ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa suke yin ƙofa can sama? Yace li yudkhilu man sha'u wa yamna'u man sha'u. Ba mun karanta shi a Bukhari ba? To manzo Allah ya ce duk zai mai da ita haka, amma me ya hana shi? Gudun abin da zai faru. Haka Ummul Mu'minin Aisha tace da yawa annabi sallallahu ta'ala wasallam yana son yayi abu, amma gudun wani abu ya sa ya hana shi yin abun, ba dan abin yana haramun ba, ba dan abin yana haramun ba. Tarawihi, annabi sallallahu ta'ala wasallam ya fito, aka yi jam'in tarawihi ɗaya, biyu, ko rana ta uku ko ta huɗu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ki fitowa, ya ki fitowa. Ya ce ai da gangan na ki fitowa don tsoron kar a farlanta ta. Ka ji dalili. To yanzu in ka bage akan tunda annabi sallallahu alaihi wasallam har ya fara ya fasa ya bari, kenan yanzu yin jam'in tarawihi haramun ne, wal iyazu billah. Ko kaɗan. An kawo damo yankakke gasasshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙa hannu za a bashi, sai wani daga sahabbai ya ce ya rasulullahi, damo ne fa, damo ne. Sai manzo Allah sai ya janye hannunsa, ya janye hannunsa. Sai aka tambaye shi, a haramun hu, haramun ne cin damo? Manzo Allah ya ce ba haramun ba ne. Kaga nan manzo Allah na karantar da a fahimci fiqihun da ke ciki, ba dan annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi abu ba kawai sai ka sa mai riga haramci, ka sa mai riga haramci ko ka. Manzo Allah ya ce a a, ba haramun ba ne, mu dai a ƙasan mu ba mu saba da cin shi ba. Eh, yana kyamar cin sa a al'adance, ba shari'a bace ta haramta shi. Kuma manzo Allah ya sarraha cewa ba haramun din ba ne, ba haramun din ba ne. Saboda haka abubuwa da yawa waɗanda annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam bai yi su ba, kuma ba su da hukuncin haramci. Kuma su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da wannan fahimtar. Ummul mu'minin Aisha take cewa bata taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar duha ba kaddu, amma wa inni la astahibbuha wa inni la usabbihuha. Ban taba ganin manzon Allah ya sallar duha ba. Ba yanzu magana kan manzon Allah ya duha ba ko bai duha ba, a'a, mu yi gini akan maganar ta, me maganar take karantawa. Ita bata san manzo Allah ya yi luha ba fa, ba taba gani ya ba yayi luha ba kaddu da dai, amma tare da haka tace ina son luha, tare da haka ina yin sallar duha, wa inni la usabbihuha. Tace kai ban barin sallar duha ko da za a tayan mun da iyayena guda biyu, Abubakar da Ummu Rumana, akan in bar duha, ban barin sallar duha. To karatun da ke ciki, Yanzu kenan ita Ummul Mu'minin Aisha ta fahimci ba wa dan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi abu ba, ba zai zamo haramun ba. Dan da tana da wannan ilimin, ba za ta ce ba ta taba ganin manzo Allah ya yi duha ba, amma kuma tana son duha. A fahimci wannan. Don haka maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yan uwa, makaranta ce wadda ke karantar da girma da darajojin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Zaka isko sai mutum ya gama babatu da ta da jiyoji akan yaƙi da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga ya taho yayi wani abun da koma baya ne, koma baya ne kuma na ƙarshe, kuma yana ƙoƙarin ya sama ma wannan abun dalili da asali Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kardado in an ce masu maulidi ai ba su yin wai watan suna mancewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a Rabiul Awwal kawai, ba su tunawa da manzo Allah sai a Rabiul Awwal kawai suke tunawa da shi. Wannan sharri ne, ba gaskiya ba ne. Wanda bai da aiki sai karatun Ashifa, sai karatun diwani, ishiriniya, karatun littattafai sira, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, littattafai na hadisi, tafsiri, to ya wannan za a ce mance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko kaɗan. To saboda haka in ka tambaye shi, ai kana yin wasu abubuwa masu kama da wannan, menene hujjarka? Tafsiri dai na azumi sai Ramadana ake yin shi. Wanda suke sukan maulidi suna yin tafsiri. Sai ka tambaye su, don Allah kenan yanzu kun ƙaurace ma Alƙur'ani sai a Ramadana kawai, ba ruwanku da Ƙur'ani sai Ramadana kawai, me yasa? Kaji ɗaya kenan. Sannan na biyu, don Allah akwai nassi na cewa Annabi sallallahu ta'ala sallam ya keɓanci Ramadana da yin tafsiri, in Ramadana ya kama a aza mishi kujera da sauransu, ko ya zanna akan buzu ya yi tafsiri ga alarammansa yana ja mishi yana tafsiri har Ramadana ya ƙare? Ina Annabi ya yi wannan? Wallahi manzo Allah bai yi ba, Sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umaru bai yi ba. To me yasa kuke yi? Me yasa kuke yi? Kun fi su san alkhairi ne da sanin abin da ya dace? Ai da alkhairi ne din, kamar a wancan yaren da suke cewa, in alkhairi ne ai da sun riga ku, da sai a ruwaito wannan tafsiri lalle ana yin shi irin wanda ake yi a nan Najeriya, sahabbai na yi, sai a ruwaito tabi'ai na yi, tabi'u tabi'ina suna yi, duk babu ko ɗaya. Amma kuma gashi ana yi, kuma babu dalili, ba hujja, duk ana yi. To ire-iren waɗannan in aka riƙa zana su ba su da iyaka, waɗanda za ka isko a'a son zuciya ne kawai. Sannan kuma akwai wani abu ɓoye a cikin zukata na yaƙi da a faɗi darajojin manzan Allah. Duk inda ake faɗin darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su riƙa yaƙi da wannan abu, ba su son ana faɗin darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A su dai a karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kowa yake, wal yazu billah. Saboda haka maulidin Annabi sallallahu ta'ala wasallam da ake yi, alhamdulillah, muna gode ma Allah da Allah ya kawo mana wannan watan wata da muke tinkara mai alkhairi, mai albarka. Yan uwa, a tsaya a raya wannan wata da ambaton Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wasallam, a cika shi da alkhairai, a kame. Watan alkhairi ne, ba watan sharri ba ne. Kamar irin yadda in Ramadana ya tunkaro, mala'ika yana shela, yana "Ya bagiyal khairi aqbil wa ya bagiyal sharri aqsir." To irin wannan watan alkhairi, abin da ake tarban shi da shi alkhairi, mi zai yardar da Allah da manzon Allah sallallahu ta'ala sallam, shi ake so a raya a cikin wannan wata. Abinda zai yardar da Allah da manzon Allah sallallahu ta'ala sallam, ba wai shirme ba ko soki burutsu da sunan watan raya maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma bai karbu ba. A'a, abin da dai yake karɓaɓɓe wanda muka sami magabatanmu a kai na karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajojinsa, ayi alkhairi ga makota, ayi alkhairi ga mabukata, a ciyar da miskinai da marayu da sauransu, waɗannan duka su ne alkhairai da ake so a raya wannan wata da su, a sanar da al'umma girma da darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna fatan yadda muke tinkara wannan maulidi, Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya nuna mana yin wannan maulidi lafiya, kuma dukkan alkhairan da ke ciki.
Ubangiji Allah ya azurta mu samun su. Darussan duk da ke ciki na maulidin Annabi sallallahu ta'ala sallam, Allah ya azurta mu ɗabbaka su. Mun karanta manzon Allah ya fi kowa amana, manzon Allah ya fi kowa gaskiya, manzon Allah ya fi kowa tausayi, manzon Allah ya fi kowa gudun duniya, manzon Allah ya fi kowa tawadu'i, manzon Allah ya fi kowa sadaukanta, manzon Allah ya fi kowa kaza, manzon Allah ya fi kowa kaza. Mu aza a faifai muna kallo, muna ƙoƙarin ɗabbakawa. Ba wai karantawa ba ne kawai mu tashi mu watse shafa labari shuni. A'a, wallahi ba shi ba ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Tana kallon mu fa, tana kallon mu. Saboda haka muna fatan Allah ya muna muwafaqa da abin da dukkan abin da za a gudanar, Allah ya sa ya zamo yardadde a wajen Allah da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya kare ya kiyaye daga aikata dukkan abin da ba zai yarda da Allah ba, ba zai yarda da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Allah ya kare mu daga gare shi, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda nace, wannan watan maraba ne da wannan wata mai albarka, don haka watakila ashifa kaɗai za mu samu mu yi, ba za mu samu diwani ba saboda mun kammala wa diwani na shida, shine manasika. Insha Allah sai bayan hutun maulidi za a koma a faro Nurul Haqq insha Allah. Allah ya nuna mana haka, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.